Sama da yadda yake jin tsoron rayuwarsa da dukiyarsa. Ya buga misali da masu girma daga cikin annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa su biyun nan sun ji ma kansu tsoro akan addininsu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya ce, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake roƙon ubangijinsa, yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya tabbatar da zuciyarsa akan addininsa. Kenan kaga Annabi Ibrahim khalilin Allah, Annabi Muhammad khalilin Allah, su bin nan sun ji tsoro akan addininsu, suka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki da neman ya shiryar da su, ya tabbatar da su akan daidai, ya kare su daga abin da da dama daga cikin halittun Allah suka afka na bata da halaka. Sai mala ya ce, wa man haluhu dunahuma aula bidhalika. Duk wanda halinsa bai kai ga nasu ba, shi ya fi cancanta, shi ya fi dacewa ya dage da roƙon Allah ya tabbatar da shi akan addini, ya kare shi daga ɓata ko halaka. In ya kasance annabawa guda biyu dama su ma'asumai ne, Allah ya ba su kariya daga abka ma dukkan wani laifi mummuna kamar shirka da kabira daga cikin kaba'ir, ko kuma su dage akan aikata laifi ba za su bar shi ba. Allah ya kare su, ya tsare su daga dukkan wannan. Tare da haka suke roƙon Allah ya tabbatar da su akan addini, ya raba su da bata. Kaga wanda ba su ba, wanda ba su kai matakin su ba, su ya cancanta su yi wannan. Falyakhafi almuslimu ala dinihi wa ala nafsihi min sharri du'ati su. Musulmi ya ji kan shi tsoro akan addininsa, wa ala nafsihi da kuma rayuwarsa, min sharri du'ati su, daga sharrin malamai masu muni, ulama su, lalatattun malamai, malaman duniya, malaman neman kawa da neman suna, malaman da ba sa aiki da iliminsu, su ne ulama su. Malaman da ke kiran mutane zuwa ga ɓata, ko malaman da ke kiran mutane zuwa ga kafirci, zuwa ga bid'a, zuwa ga halatta abin da Allah ya haramta, ko kuma haramta abin da Allah ya halatta. Malaman da suke ƙawata ma jagorori da manya-manyan ƙasa masu jan lizamin al'umma cewa su dage akan abin da suke, kasu waiwai shari'ar musulunci. Kaga wannan tawaghit ne, tawaghit ne. Allah ka tsare. Duk malamin da ya kasance yana kiran mutane zuwa ga bata, ana kilga shi daga cikin ulama usu, to ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin irin wannan malamin. Duk malamin da ke kira zuwa ga kafirci yana daga cikin ulama usu, ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsa. Duk malamin da ke kira zuwa ga bid'a, shi ma yana daga cikin ulama su. Ka dage, ka bi duk wasu asbabu da za su kare ka daga shiga tarkon irin waɗannan malaman. Me ya kai yawansu a wannan lokacin namu? Duk mai shiga kafafe na sadarwa ya shaidu wannan, ya ga haka. Duk mai shuraren kafafe na yaɗa labarai, sawa'un wanda ake ji ko wanda ake gani, ya shaidi hakan kuma ya ga hakan. Batattun malamai masu kiran mutane zuwa ga bata, ga sunan burcik.
Wanga ɗan Ƙadiriya ne, wanga ɗan Tijjaniya ne, wanga ɗan Shi'a ne da ke kira zuwa ga Shi'anci, wanga ba Mu'tazile ne, wanga Khawarij ne, wanga ɗan Ikhwanul Muslimin ne, da makamantansu daga cikin ulama uso da suka shahara a cikin duniya a yau. Kowa ya san haka. Malamai masu kira mutane zuwa ga kafirci, irin malamai 'yan ƙur'aniyun masu da'awar bin Alƙur'ani shi kaɗai, wanda ake ce ma 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsi ne, kowa ya gansu, kowa ya ji su, suna nan suna yaɗa da wasu, suna kiran mutane don su kama su, su sa su cikin tarkonsu. Malaman sarakuna, malaman shugabanni masu ƙoƙarin ƙarfafa shugabanni akan ɓata, malaman da ke halatta abin da yake haramun ne, ko su haramta abin da yake halal ne, kuma mutane su bi su akai, suna nan su ma ba iyaka. To kaga waɗannan malaman sai ka nace, ka dage, kana mai roƙon Allah ya kare ka daga sharrinsu. Sau da malamai ne da suka wuce haddinsu, suka wuce iyakansu. Malamai na gaske arabbaniyun su ne masu biyar tafarkin manzan Allah, masu kiran mutane zuwa ga Allah ba ga kansu ba. Don su ne magadan annabawa bisa ga haƙiƙa. Sun gadi annabawa ta fuska karantarwa da ilimi, sun gade su ta fuska halaye masu kyau da ɗabi'u kyawawa, sun gade su wurin isar da saƙon da suka isar da shi akan al'umma. Wannan su ne malaman kirki da ya kamata ka nemi kusanci a wurinsu, ka nemi karatu a wurinsu, ka lazimce su don shari'a tana tattare da su. Wa min shubuhat, sannan ka ji kanka tsoron shubuhohi da ake yadawa a yau. Shubuhat jami'i ne na ashubuha, wanda ashubuha yana ya ɗauka ma'anan abin da aka iya kasa tantancewa, shin cewa shi ɗin haram ne ko halal ne. Saboda al'amarin addini bayyananne ne. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Ka nemi Allah ya kare ka daga almushtabihat ko mutashabihat, ko kuma ya kasance shubuha da ake kawowa wani abin da yayi kama da gaskiya amma ba gaskiya ba ne ba, dan a batar da mutane a halakar da su. To kai ƙoƙarin kare kanka daga duk abin da yake shubuha ne. Wal fitan, da fitintunu, fitnatu shahawa wa fitnatu shubha. Ka nemi tsari daga fitina ta shahawa da fitina kuma ta shubuha. Duk wani abin da yake sha'awa ne da zai iya afka ka zuwa ga halaka, ka yi ƙoƙarin kare kanka game da afkawa a cikinsa. Ko duk wata fitina ta shubuha, yi ƙoƙarin kare kanka daga afkawa a cikinsa. Shi yasa ka nisanci shuraren malaman bid'a, so da kullun shubuha suke yaɗawa. In kana yawan bibiyar su, za ka afkawa cikin halaka. Allah tsare. Mala ya ce falyakhaf min kulli dhalika, shi yasa ya ji tsoro daga dukkanin hakan. Fa idza khafa fa innahu ya'khudhu bi asbabis salama. Idan mutum ya ji tsoro, to zaka ga yayi riko da sababba na aminci, wa yatajannabu asbabal halak, kuma zai nisanci duk wasu sababba na halak. Wa amma annahu yakhaf wa la ya'khudhu bi asbabis salama wa la yatajannabu asbabal halak fal khawfu la yakfi. Amma a ce yana jin tsoro kuma bai riko da sababba na aminci ba, sannan bai ƙoƙarin nisantar da duk wasu asbabu na halaka ba, fal khawfu la yakfi, tsoro shi kaɗai bai wadata, tsoro shi kaɗai baya isa. Fala budda an yakuna ma al khawf Amalun yaqihi min hadhihi alfitna, ba makawa ya kasance tare da tsoron akwai aikin da zai kare musulmi daga dukkanin fitina ko daga dukkan waɗannan fitintunin. Fa hadha amrun khatirun, malaci wannan al'amari ne mai haɗari. Dole mutum ya riƙe asbab na salama, ya nisanci duk wasu asbab na halaka. Wani abin da ka san riko da shi zai sa ka samu aminci, to kai riko da shi. Duk abin da ka san in ka bi shi za ka hallaka, to kar ka bi shi. Wala yumkinu an tu'rafa hadhihi an-nawaqid wash-shubuhat wal afkar al-munharifatu illa bil ilm an-nafi'. Malaci ba yadda za a yi a san waɗannan ababen da suke warware musulunci da shubuhohi da duk wasu tunani karkatattu gurɓatattu illa bil ilmin nafi, sai da ilimi mai amfani. Ba da za a yi kasan duk wani abin da ke warware musulunci ko duk wata shubuha ko duk wani tunani karkatacce batacce sai ta hanyar ilimi mai amfani. لأن الجاهل يقع في هذه الأمور وهو لا يدري. So da jahili yakan iya abkawa cikin waɗannan al'amurra alhalin bai sani ba. Bal yuqallidu nas, bal ba haka ma, shi kawai yana taƙalidin mutane, yana kwaikwayon mutane ne, abin da ya ga suna yi shine yake yi, so da jahili ne. Wa man yuhsinu bihim dhann, kuma yana kwaikwayon waɗanda yake kyautata musu zato, yana ganin cewa mutane kirki ne. Fa ya'malu mithla fi'lihim, sai kaga yana aiki irin nasu, kaga ya bata kenan. Wa amma al-alimu rabbani, amma malami na Allah, malamin gaske, fa innahu yanfa'uhu ilmuhu, to shi din zaka ga ilimin sa zai amfane sa bi idnillahi, da izinin Allah madaukakin sarki. Wa yatajannabu hadhihi al-umur, zaka ga yana nisantan waɗannan al'amura. Wa man kana billahi a'raf kana minhu akhwaf, wanda ya kasance masani ne game da Allah, to za ka same shi ya fi kowa jin tsoron Allah. Fa yata'allamu al-insanu al-ilma an-nafi', shi yasa mutum ya nemi ilimi, ilimi mai amfani, la siyama ilma al-aqida, balle ma ilimi na aqida, balle ma ilimi na aqida. Ilimi mai amfani shine ilimin addini da zai sanar da kai waye Allahnka, da zai sanar da kai waye manzon Allah, da zai sanar da kai ya zaka bauta ma Ubangiji. Shine ilimi mai amfani wanda yau al'umma sun yi nisa game da barin shi. Nawa ne daga cikin al'umma wanda ke zauwa su karanci ilimin addini, bale ma ilimin aqida? Nawa ne daga cikin uwaye yau suke taimaka ma 'ya'yansu wurin kai su makaranta mai nagarta, mai inganci da za a kafa su akan ilimin aqida da addini? Suna da karamci a cikin al'umma. Bal yadda iyaye yau suka himmantu wurin sa 'ya'yansu boko, ba su himmantu wurin sa 'ya'yansu makarantar islamiyya. Yadda suka fifita boko akan islamiyya abu ne a fili, abu ne a fili. Ko yara namu na yau sun yarda, sun gano cewa a gun iyayensu boko ta islamiyya, abu ne zahiri. ‘Ya'yan man za su boko, tun da wuri mahaifinsu za a dinga tsawa a daidaita musu abin da za su karya da shi, a shirya su tun da wuri, a kimtsa su. Kaga yana kunhon baki don kar su latti za su boko. In an kimtsa su, an shirya su, sannan ya ba su kuɗi na tahiya boko don su recreation, ko 50-50 ko 100-100, gwargwadon halinsa. Amma radda za a makaranta ba lakwal ba ake weekend kenan, bai kula ba, ba ruwan shi da tsawa, ba ruwan shi da cewa a tashi a kimtsa su a gyara su, sau da ran nan ba a aiki, islamiyya za su. In iya in wata ga dama ta tashi ta kimtsa su, sai kaga suna retar, kuma kuɗin makaranta dala 10 10, so da islamiyya ce. Ta yaya yaro ba zai bambanta guda bin ba?
Ta yaro ba zai bambanta ba. Kuma uban zaka ga ya yarda ɗansa ya zamna bai te makaranta ba saboda wani sababin da bai kai bai kawo ba, amma lakwal bai zai taɓa yarda ba, ba zai taɓa yarda. Kaga mun bambanta ‘ya'yanmu ma, mun nuna musu wancan ɗin ya fi wanda wancan duniya ne, duniya ne. Ilimin addini shine asali, shine Allah ya halicce ka kai da kai da iyalanka gaba ɗaya. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha qu anfusakum wa ahlikum nara wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To amma mutane sun fifita duniya akan lahira. Ya yarda diyar shi ta bayyana tsirecinta ta yi boko saboda boko ce. Kai ka ce boko ke halatta yin haka bayan Allah ya haramta. Ya yarda diyar shi ta je ta yi APS, ta yi tsarara da ita da gajeren wando da ƙaramar riga, tana gudu cikin saha ta lakwal, mamanta na rawa, bayanta na kalkada, ana kallo, wai APS ne take. To ya halatta? APS zai halatta maka abin da Allah ya haramta? Neman brevet suke, sport da ake koya ya sani, ga titi ga hili suke yawo tsirara. Idan na ce tsirara, guntun wando tsirara ne, dogon wando da zai matse cinyoyi ya bayyana dubaran mace tsirara ne, kasiyatun ne ariyat. T-shirt da za ta bayyana mamanta hili tsirara ne, kasiyatun ne ariyat. Amma haka ya'yan muna kallo za su ta yi, wai brevet ne suke nema. Allah waddan abin da ake nema da zai zamantowa sababi ne na halaka uban da 'ya'yan gaba ɗaya. Brevet mi? Brevet ya addinin kai, imanin ka da Allah. Duk wanga abun bayewa a yi su ta yadda ba saba ma Allah ba. Nan da shekara 3 ko 2 da suka gabata da za a yi bac, akwai 'yan uwa da suka zo daga Damagaram don su yi correction na 'yan bac da aka yi. Nan sai AJD suka yi muraƙaba ga wanda za su yi bac. Shugaban da aka turo mai kula da su a nan wannan lakwalkin musulmi ne, kuma daga can wurin Kawar ya zo, me ake ce masa gaban durkun nan, Bilma. Wallahi da yara suka zo wurin jarrabawa tun da safe, ciyaye mata ba ɗaya wadda za ta shiga da hijabi, kuma wallahi duk sai da suka fidda hijabi. Wasu 'yan ƙananan riguna suke saye da, wasu kusan tana kama da riga kwana, amma haka suka tuɓe hijaban nan suka shiga don su yi brevet. Sun yarda su saba ma Allah, sun yarda su fusata Allah akan su samu bac. Wace irin tarbiyya ce muka ma 'ya'yanmu da za su kumiyata kansu, su walakanta kansu, su fifita saban Allah akan neman duniya? Wallahi haka suka cire, abin bakin ciki, abin damuwa. Wai kuma musulmi ne ba, wai dan kasu tiri shi. Allah ya tsire mun ga tsayar albarka. To ilimi mai amfani shine ilimin addini, ilimin da zai sanar da kai waye Ubangijinka, ilimin da zai sanar da kai waye miye addininka, ya zaka bauta ma Ubangijinka, ilimin da zai koya maka ya zaka koyi halaye na gari masu kyau, ka zamanto mai amfanin kanka, mai amfanin al'umma. Ba abin da ilimin addini ya rage cikin tafiyar rayuwa da addini gaba ɗaya. Kuma yau in kan mutu, abin da za maka tambaya cikin kabari kenan: Ubangijinka, annabinka, addininka. Wa ya wuce haka? Wasu uwayen ɗaukar ɗiyansu suke sake su lakwal ta biya, kuma lakwalkin kiristoci ne malaman lakwalkin.
Kiristoci ne. Da sharaɗinsu na asara na cewa wasu ba za a sa hijabi ba, haka za a shiga cikin lakwalkin. Wai ba a so a bayyana addini a cikin lakwalkin, dama wani addini ke da kawai a Nijar wanda ya wuce musulunci? An yi haka ne don a ruguza addinin musulunci. To an ce kan kowa ya bayyana addinin shi, kenan mata kasu sa hijabi. Shi Kirista in ya zo kai zo da cross, Kirista nawa ne a cikin makaranta in ma akwai su? Kenan musulmi ba zai yi sallah ba a wurin, so da kai ya bayyana addinin shi, ta yadda Kirista ma ba zai ibada shi ba a wurin. Wuri ne na koyon karatu. Kaga dan a ruguza mine ne? Musulunci. Bal ma yara ƙanana na makarantar, wallahi waƙoƙin Kiristanci da kafirci ake koya musu. Ina kiro ɗaya daga cikin yaran, har sajjalawa ne a wayata, na ce karanto mini waƙa, ana koya musu da Faransai, ana koya musu da Hausa. Yesu Almasihu Allah ne, da Hausa haka suke karanta ta. Wannan uba ne wanda bai san Allah ba da zai miƙa ɗansa wurin kafirci da kafirai. Daga baya ka riƙa zuwa wai kai ahli sunna ne. Ahli asara dai, wani ahli sunna ne aka. La hawla wala quwwata illa billah. Shine mala ya ce, fa yata'allamu al-insanu al-ilma an-nafi', mutun ya san ilimi mai amfani, wala siyama ilma al-aqida, balle ma ilimin aqida. Duk wanda ke da ilimin aqida, ilimin tauhidi, zaka ga zai zame mishi jagora cikin hanya, da wuya kaga ya tuntube. Zaka gan shi mutamassiki ne, ya san girman Allah, zaka ga ya san dokokin Allah, yana ƙoƙarin kiyaye su da aiki da su. Fa ya'rifu al-aqidata as-sahiha, sai ya san ingantatta aqida, min ajli an yatamassaka biha, saboda ya riko da wannan aqida. Wa ya'rifa nawaqid al-aqida, sannan ya san ababan da suke warware aqida, wa mufsidatiha, da ababan da suke lalata aqida, hatta yatajannabaha, dan ya nisance su. Kama qala Hudhaifa ibn al-Yaman, kamar yadda Hudhaifa ibn al-Yaman ya ce, kana an-nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anil khair. Mutane sun kasance suna tambayan manzon Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi game da alkhairi, wa kuntu as'aluhu an shar, ni kuma na kasance ina tambaya annabi game da sharri, makhafata an yudrikani, dan jin tsoron kai ya riske ni. Hudhaifa ibn Yaman haka yake. Mutane na tambayan manzon Allah alkhairin kaza, ya za in samu kaza na alkhairi kaza, shi sai yana tambayan annabi game da sharri, saboda me? Ya nisanci wannan sharri, dan ka wannan sharri ya riske shi. Shi yasa kenan ka san aqida ingantatta, ka san abin da ke ruguza ta ya lalata ta, dan kakka abka a cikin ta, dan kakka abka cikin abin da zai kare maka imanin ka ya lalata maka aqidarka. Hadha huwa al-fiqh, ma da ce to wannan shine al-fiqh, fahimta kenan. Li'annahu ma zakka nafsahu, shi Hudhaifa bai tsarkake kansa ba. Faqala makhafata an yudrikani, sai ce kawai ina tambayin annabi game da sharri ne don jin tsoron kan wannan sharrin ya riske ni in faɗa a cikinsa. Yana kaga ana iya sanin sharri don kar a abka a cikinsa. Wa nahnu al'an fi khidammi fitanin azima. Mala ce mu kuma a yanzu muna cikin wani tabki na fitina mai girma. Wa shubuhatin mudallila, muna cikin shubuhohi masu batarwa. Wannan ko shakka babu mai rawai a yana gani. Malaman bid'a me kai yawansu? Duk gari, duk jiha, in za ka ƙilga malamai sai ka samu malaman bid'a sun linka linka linkin malaman sunna a wurin. Za ka samu sun fi su ƙarfi, za ka samu sun fi su gata, za ka samu sun fi su kusanci a wurin jagorori, za ka samu suna da masu taimaka musu akan yaɗa ɓanna da ɓata sabanin halin sunna. Yau ka diba yadda bid'a suke yi abubuwan da suke na bid'o'insu, suna da jagoran da suke kama musu, masu halinsu suna zuba kuɗi don a yaɗa ɓanna. Amma yau ka duba Ahlus sunna ka gani, ka diba tafiya su, ka diba tsaronsu, suwa ke taimakawa don sunna ta haɓaɓɓaka ta ci gaba? Nawa ne daga cikin al'umma yau? Nawa ne? Kaɗan ne.
Sai da'awa ta baki, mu ne Ahlus sunna, kuma ƙarya wallahi. Ahlus sunna da da'awa ta baki? Ahlus sunna ya karce gemi ya sharce, Ahlus sunna ya take wandan shi, Ahlus sunna duk wata gayyar bid'a ta maulidi ma, ta zanen wane ne, ta duka gan shi a ciki, kuma Ahlus sunna. Haka ake sunna, ba zuwa darasi ba karatu. Wallahi ƙarya ce suke, ƙarya ce suke. Ko kuwa mutum ya shiga ƙungiya Ahlus sunna ne, a ƙarya kake wallahi, ha ƙarya kake wallahi. Ƙungiya ba ita bace Ahlus sunna. Ahlus sunna aqida da karatu da bin manhajin magabata shine Ahlus sunna. Amma da mujarradin ka shiga ƙungiya ana shawara da kai, kana cikin kwamitin yan shawara, a ƙarya kake wallahi, ba gaskiya ba ne ba. Sai ka lazumci karatu da karantarwa, sai ka lazumci majalis na ilimi, ka fahimci aqida ingantatta, ka fahimci manhaji tsabtatacce wanda babu gurɓata a cikinsa. Wannan shine. Me ya kai yawan shubuhohi a yau da masu yaɗa shubuhohin? Shi yasa malai ce mu yau muna cikin wani makeken tabki na fitintunu masu girma da shubuhohi masu ɓatarwa. Shubuhohi irin na 'yan Tijjaniya yau kowa na gani, 'yan Ƙadiriya, 'yan Shi'a, ga su nan kala-kala. Fitinoni na 'yan ƙungiya sun rarrabu kala-kala da sunan Ahlus sunna, kowa da limamin shi, kowa da jagoran shi, kowa da mabiyin shi. Maimakon su game su zan ƙungiya guda, su yi ƙarfi, su tabbatar da tauhidi da sunna, su yaƙi bid'a da shirka, ya suka rabu, kowa shugabanci yake su, kowa jagoranci yake su. Wanga shugaba ne na Ihya Sunna, wanga shugaba ne na Alkitabu Sunna, wanga shugaba ne na Ahlus Sunnah wal Jama'a. Dukkan su suna da awas sunna da tauhidi, sun kasa haɗewa wuri guda, sun ka haɗe kasa wuri guda. Wace irin dawa ce? Kuma sun kasa tsayawa su karantar da mutane aqida da tauhidi. Nawa ne da kike karantar da aqida da tauhidi daga cikin ƴan ƙungiyoyin nan? Kaga ya mun su. Shekara nawa ke zama tare da su? Shekara nawa muke zama tare da su? Wallahi masu karantar da aqida daga cikin su kaɗan ne. Ban ce babu su ba, kaɗan ne. Wannan zai sa littafi min gilaf ila gilaf a karanta usul thalatha, kitab at-tauhid, kashf shubuhat. Ko shakka babu akwai ɗaiɗaiku masu yin haka kuma sun yi, amma mafi yawa ba sai, mafi yawa ba sai. Wa du'ati su, da munanan malamai, malaman duniya kenan. Wa ashiya'a kathiratin la takhfakum, da ababe masu yawa wanda ba za su ɓoyi a gare ku ba. Malati fa yajibu ala al-insan an ya'tani bi amri dinihi, wajibi ne akan mutum ya kula da al'amarin addininsa, wa ya khafa alaihi, kuma ya ji tsoro akan addininsa, ya taka tsantsa. Wujida man yaqulu limadha tata'allamuna at-tauhid. Malaci an samu wa'anda ke cewa wai saboda me kuke koyan tauhidi, wa tuhadhiruna min ash-shirk, me yasa kuke tsoratar da mutane game da shirka? Wa antum auladu aqida wa ashabu fitra, alhalin ku ƴaƴa ne na aqida, mutane ne masu fitra. Wannan yana magana ne ga yanayin su can Saudiya kenan. Wa antum fi Bilad at-tauhid, ga shigo kuna cikin garin tauhidi. Fala tahtajuna antum ko fala tahtajuna annakum tadrusuna at-tauhid, ai ba ku buƙata a ce kun karanci tauhidi. Wa ta'rifuna anwa' ash-shirk, haka ba ku bukatan ku san nau'ikan shirka. Wala tushghilu al-manahij ad-dirasiyya bi kutub al-aqida, da haka kar ku cika tsarin karantarwa da littafan aqida. Wa tu'allimu al-awlad hadhihi al-ashya, ku ce za ku koya ma yara irin waɗannan ababe. Lastum bi hajatin ila an ta'rifu shubuhat, ko din ba ku buƙatar ku san shubuhohi. Wal madahib al-munharifa, haka ba ku buƙatar ku san mazhabobi lalatattu gurbatattu, wa dalalatiha, da batan wannan mazhabobin. Falastum bi hajatin ila hadha, dan haka ku din ba ku da buƙatan hakan gaba ɗaya. Malaci fa hadha ghururun, dan mai fadar haka wannan yana cikin gurur, rudu ne kawai, wa jahalun da jahilci, wa tadlilun da batarwa. Falwajibu ala al-insan an ya'rifa hadhihi al-umur, wajibi ne akan mutum ya san waɗannan al'amura, ya san tauhidi, ya san aqida ingantatta, ya san duk wani mazhabi gurɓatacce dan kai abu kai a cikinsa. Min ajli an yaslama min sharriha, saboda ya kuɓuta, min ajli An yaslama min sharriha, saboda ya kuɓuta daga sharrin wannan ƙungiyoyin, wa fitnatiha, da fitinun wannan ƙungiyoyin. Wala yumkinu an yatajannaba ash-shay'a wa anta wala yumkinu an tatajannaba ash-shay'a wa anta la ta'rifu. Malace bai yiwa ka nisanci abu alhalin baka san shi ba, bai yiwa. Wala yumkinu an tatamassaka bil haqqi wa anta la ta'rifu. Bai yiwa ka yi riko da gaskiya bayan baka san gaskiya ba. Faqad ta'taqidu al-haqqa batilan wal batil haqqan. Mai yiwa ma ka kudurta cewa gaskiya ƙarya ce, ko ka kudurta cewa ƙarya ita ce gaskiya. Wa anta la tadri, alhalin kai baka sani ba. Fa hadha amrun muhimmun jiddan. Dan haka sanin aqida da manhaji, sanin duk wani gurbataccen tunani, al'amari ne mai muhimmancin gaske. Eh, al'amari ne muhimmancin gaske da zai taimaka maka. Wa yaquluna antum tukaffiruna an-nas. Wasu ma zaka ji suna cewa ku din fa Ahlus sunna kafirta mutane kuke. Limadha tuzhiruna hadhihi al-ashya? Me yasa kuke bayyana waɗannan al'amurra, ku ce kaza kafirci ne, wanda ya kaza kafiri ne? Me yasa kuke haka? Fa naqulu, malaci sai mu ce da shi, nahnu la nukaffiru an-nas, mu kan ba ma kafirta mutane, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai fa wanda Allah da manzon shi suka kafirta shi. Walakinnana nakhafu ala anfusina, sai dai mu din muna ji kan mu tsoro. Wala nuzakki anfusana, ba za mu tsarkake kanmu mu dinga ganin mun hau tudun mun tsira. Fa na'khudhu bi asbabin naja, shi yasa muke ruko ko muke ruko da duk wani sababi na kuɓuta da tsira. Wa nuhadhdhiru an-nasa wa nansahuhum, sannan kuma muna ma mutane gargaɗi da hannunka mai sanda, kuma muna musu nasiha kar su abka cikin ruwan abafi. Wannan shine aikin mu kenan, ba mu kafirta mutane. Ahlus sunna wanda ya san me yake da ya cancanci ya karɓi wannan suna baya kafirta mutane, yana kafirta wanda ya cancanci a kafirta shi ne, wanda Allah da manzon shi suka kafirta. Kuma Ahlus sunna yana bayyana kafirci da shirka dan a san haka. Na farko shi din ya tsira dan kai abka cikin wannan abu. Na biyu ya nabbahar da mutane kasa abka cikin wannan kafircin da shirka. Wa nahnu aidan nata'allamu hadhihi al-umura min ajli an nubayyana lin-nas. Malaci kuma har yanzu mukan koyan waɗannan al'amura ne saboda mu bayyana ma mutane amraha, al'amarin wannan al'amura ko al'amarin wa'annan mutanen. Wa nad'u ila Allah ala basiratin, kuma muna kira zuwa ga Allah bisa ga basira, bi ma'ana bisa ga ilimi, hatta naslama wa nusallimu wa yusallimu Allah bina man sha'a min ibadi, har mu din mu kuɓuta, sannan Allah ya kuɓutar da mu wanda ya so daga cikin bayinsa. Bi ma'ana Allah ya kuɓutar da wasu bayu ta hanyar mu cikin wa'anda Allah ya so ya kuɓutar da su. Fal haqiqatu inna al-amra khatirun jiddan, bisa ga haƙiƙa al'amarin yana da haɗarin gaske. Ina fatan mun gane, a ce mutum ya zauna bai san aqida ba, a ce mutum ya zauna bai san manhaji ba, a ce mutum ya zauna baya halartar makaranta, baya halartar halaqat na Ahlus sunna, malamai rabbaniyun da za su koyar da shi, haɗari ne mai girman gaske. Mala ce wa nawaqidul Islami kama sabaqa hiya mufsidatuhu wa mubtilatuhu. Ababan da suke warware musulunci kamar yadda ya gabata su ne masu lalata shi, su ne masu gurɓata shi. Faman aslama, duk wanda ya musulunta, wa shahida an la ilaha illallah, ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, ya shaida cewa lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne, faqad yanqudu islamuhu wa tauhiduhu binaqid min hadhihi an-nawaqid. Mai yiwa musuluncin shi ya lalace, tauhidin ci ya lalace da ɗaya daga cikin ababen da suke warware aqida da tauhidi. Mutum ne gashi musulmi, yana sallah, yana azumi, yana yin ababen musulunci, ya shaida Allah shi kaɗai ne abin bauta, annabi Muhammad Manzon Allah ne. To duk da haka musuluncin shi ya iya warwarewa ya yi ridda zan kafiri, tauhidin shi ya iya warwarewa ya ridda zan arne, da ɗai daga cikin waɗannan ababen da suke warware musulunci. Wa huwa yadri aw la yadri, sheɗin ya sani ko bai sani ba. Fa yakunu murtaddan fi idadil kafirin, Sai kaga ya zan murtaddi, kafiri a cikin layin arna da kafirai. Yasa wajibi ka san wannan abubuwa kenan. Malaci nawaqidul Islami kathira, ababan da suke warware musulunci masu yawa ne. Awsalaha ba'dhum ila 400, wasu shashe daga cikin malamai sun kai su har zuwa 400. Walakin ahammuha wa akhtaruha hadhihi al-ashra. Sai dai mafi muhimmancinsu, mafi haɗarinsu, waɗannan guda 10 da ke cikin wannan littafin da za mu karantawa. Allati zakarha Shaykh al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, waɗanda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ambata, kina shine Shaykhul Islam ko al-Shaykh al-Imam al-Mujaddid, mai jaddada aqida kenan, wanda shine Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Yayi su ne nasihatan lil umma, dan yayi nasiha ga al'umma, wa khawfan ala al'umma, da jin tsoro akan al'umma, min alwuqu'i fiha, daga abkawa a cikin su. Fa huwa innama katabaha wa azharaha nasihatan lil umma. Ka sani shi dan Ibn Abdul Wahhab, abin da yasa ya rubuta su, abin da yasa ya bayyana su, nasiha ce ga al'umma, wa khawfan alaiha, da ji mata tsoro, wa ishfaqan alaiha, da tausaya mu al'umma. La annahu yukaffiru almuslimin, ba wai ya rubuta su ba ne ya bayyana su dan yana kafirta musulmi, kama ya qulu a'da'uhu, kama yadda makiyansa suke faɗa, wa khusumuhu, da masu khusuma da shi. Innama yansahu almuslimin, ka sani kadai cewa shi ɗin Ibn Abdul Wahhab yana nasiha ne ga musulmi, wa yudhakkiruhum, yana tunatar da su, wa yu'allimuhum, yana sanar da su, li ajli an yajtanibuha ko an yatajannabuha, saboda su nisanci waɗannan ababen da ke sa a yi ridda, wa yabta'idu anha, su nisa daga barin waɗannan ababen. Ba wai dan ya kafarta musulmi ba ne. Kaga wannan duka shimfiɗar da malam yayi nasiha ce mai muhimmanci kafin ya fara sharhin annaqidul awwal ke shine ashirku fi ibadatillah. Sai malam ce annaqidul awwal, mai warware musulunci na farko, wa huwa akhtarun nawaqid wa ashadduha, shine mafi hadarin ababen da ke warware musulunci kuma shi yafi tsanani. Ashirku fi ibadatillahi azza wa jal, shirka a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Shirka cikin bautar Allah shi yafi komi hadari, shi yafi komi tsanani, shi yafi yawa da abkuwa a cikin al'umma. والعبادة مأخوذ من التعبد والتذلل والخضوع الاختياري. Abinda ake ce ma al'ibada an ɗauko sa ne daga at-ta'abbud, bauta, wat-tadhallul, da ƙasƙantar da kai, wal khudu, da risinawa, al-ikhtiyari, na zaɓi, shi ake ce ma ibada. Wat taqarrubu ila Allah bima shara'ahu, da neman kusanci zuwa ga Allah da abin da Allah ya shar'anta. Hadhihi hiya al-ibada, malaci wannan ita ce bauta. Wa ba'd al-ulama yu'arrifuha bi annaha ghayatul hubb lillahi azza wa jal. Wasu malamai sukan yi ta'arifin na ibada, suna cewa abin da ake nihi da ibada ghayatul hubb, maƙurar soyayya, lillahi, ga Allah madaukakin sarki, ma'a ghayati dhul, tare da maƙurar ƙasƙantar da kai ga Allah, lahu kenan, zuwa ga Allah. Maƙurar so da ƙamna ga Allah Maɗaukakin sarki tare da maƙurar ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Hadha ta'rifuha al-mujmal, malaci wannan shine ta'arifin ibada a dunkule. Wa amma ta'rifuha al-mufassal, amma ta'arifin ibada a rarrabe, kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama yadda Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce, al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Abinda ake ce ma ibada, bauta, ibada dai, lafazin al'ibada suna ne da ya tattare dukkanin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al'amal, na daga ayyuka, tsawon ayyukan gaɓe ne ko na zuciya, Wal aqwal, da maganganu, adh-dhahiratu wal batina, na bayyana da na ɓoye gaba ɗaya. Wannan shine ibada. Malaci hadhihi hiya al-ibada bi ma'anaha shamil. Wannan shine ma'anar ibada da ma'anarta gamamma. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Fa hiya dhahiratun 'ala al-lisan. Malaci su bayyanannu ne akan halshe, wal jawarih da gabbai, batinatun fil qulub, ɓoye suke a cikin zuciya. Wa hiya taqarrubu ila Allah bima shara'a, shine neman kusanci zuwa ga Allah da abin da ya shar'anta. Wannan shine bauta. An gane ko? Kenan sanin bauta amfaninsa, kar ka yi ta zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In ka santa, to haƙi ne na Allah shi kaɗai. Ba a haɗa wani da Allah a cikin haƙƙin bauta. Haɗa wani da Allah a cikin haƙƙin bauta shirka ne. Shi yasa malai ta'arifin ibada dan ka santa ka kiyaye ta ga Allah shi kaɗai. Wa anwa'uha kathira, nau'ikan bauta suna da yawa, mazkuratun fil kitabi was sunna, an ambace su a Alqur'ani. Dukkanin mutane bayu ne na Allah. Ana fahimta ko? Almu'minu wal kafir, mumini da kafiri, bi ma'ana annahum khadi'una, da ma'ana cewa sukin mutane gaba ɗaya, mumuninsa da kafirai, khadi'una masu. Yace ai mun ce abin da ake nihi da bauta, ibada, shine at-tadhallul wal khudu' al ikhtiyari, kaskantar da kai da risinawa bisa ga zaɓi. To hakan zai sa mu fidda kaskantar da kai da ya faru kan dole. Sai buga misali, mutane dukansu bayin Allah ne, mumuninsu da kafirinsu, dukansu suna risinawa, suna miƙa wuya game da abin da Allah ya tsara a kansu, ya ƙaddara. Kun gane? Kafiri ko ya so ko bai so ba, Allah ya ƙaddara mai rayuwa, ya ƙaddara mai adadin lumfashi, ya ƙaddara mai cin shi da shan shi, ya ƙaddara haka zai rayuwa a duniyan nan, ya ga sanyi, ya ga zahi, ya ga menene, ya ga jarrabawa kala-kala, baya da zaɓi akan haka ko da bai imani da Allah ba. Kaga ya rusuna, bawa ne na Allah bisa gami risinawa ta dole. Ina ganin abin ya fita ko? Eh? Yawwa. Kenan dukkan su sun rusuna, sun miƙa wuya ga kaddar Allah. Kafarai da ba su imani da Allah ba, dole su ga rana ta hito gabas, dole ta faɗi yamma. Suna so ba su so, za a yi ruwa, suna so ba su so, za a yi iska, za su yi cututtuka, za su yi rashin lafiya, za su yi talauci, za su wadata, za su kaskanta. Haka Allah ya tsara a kansu ko da ba su imani da shi ba. Kaga bayu ne da suka kaskantar da kai zuwa ga Allah akan cilas da dole, duk da ba su imani da shi ba. An gane ko? Kenan akwai bauta bisa ga zaɓi, akwai bauta bisa ga cilas. Bisa ga zaɓi, masu imani sun yarda sun bi da abin da Allah ya kaddara akan su, sana masu imani da shi.